Bayan Allah, mu ta wannan mako tana bayani daga wani yanki da doguwar huɗubar da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya gabatar ga dandazon al'ummarsa a huɗubar da ake kira huɗubar hajin bankwana. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi haji sau ɗaya ne tak a rayuwarsa, ya yi umara sau huɗu. To a shekara ta 10 bayan hijira, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a sanar kowa da kowa mai iko ya zo ya aikin haji. Sahabbai sun taru kusan 200,000 a wannan fili na Arfa da kuma fili na ranar 10 ga wata. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi huɗubobi daban-daban. An tattara waɗannan huɗubobi nasa, sun ƙunshi duk wani abu da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take buƙata domin inganta rayuwa, domin inganta duniya, domin inganta lahira, domin samun rayuwa mai kyau a duniya da kuma samun makoma mai kyau a lahira. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan huɗuba tasa wadda ya zo a hadisin Abi Bakra, wanda Nufa'i bin al-Harith, Allah ya ƙara masa yarda, a ruwayan da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa zamani ya juya daidai kamar yadda Allah ta'ala ya halicce shi tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa. Allah ya gina wannan al'amari akan cewa akwai shekara-shekara, akwai watanni, akwai kuma makonni, akwai ranaku, akwai sa'o'i, akwai mintuna, har ma da sakan-sakan. Haka rayuwar take tafiya. Idan sakan-sakan guda 60 ya haɗu, sai ya bayar da minti 1. Idan minti guda 60 ya taru, sai ya bayar da awa 1. Idan awa 24 ya haɗu, sai ya ba da kwana 1. Idan kwana 7 ya haɗu, sai ya ba da mako 1. Idan mako 4 ya haɗu, sai ya bayar da wata 1. Idan wata 12 ya haɗu, sai ya ba da shekara 1. Haka aka tsara abin, haka yake ta tafiya. A cikin watannin nan 12, Allah ta'ala ya ware watanni guda huɗu masu alfarma, masu daraja, wanda ya hana kisa da faɗa da fitina da zubar da jini da tashin hankali da rigima da daru. Amma abin mamaki, mu yanzu ba ma bambance a wani wata ma ya kamata a yi daru da rigima, a wani wata ne kuma ba a daru, ba a rigima. A cikin watannin na masu alfarma akwai Zilqa'adati, akwai Zilhijja, akwai Almuharram, akwai kuma Rajab. Waɗannan watanni Allah ya ware su da wani bambanci na darajoji da ya hana zubar da jini, ya hana faɗa, ya hana rigima. Ko ana faɗa, ko da faɗan nan na addini ne, ko da faɗan nan na kare addini ne, ko na yaɗa addini ne, Allah ya ce idan wannan watan ya zo a dakata. Balle kuma faɗan da ya shafi son zuciya saboda ƙabilanci, ko saboda san rai, ko saboda siyasa, ko saboda ta'addanci, ko abin da ya kama da haka. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya musu alfarman waɗannan watanni sun ƙara tabbata, sun jiwo yadda suke. Waɗannan watanni masu alfarma suna nan a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana son ya isar da wasu saƙonni guda uku masu mahimmanci, waɗanda za su ci gaba da wanzuwa da tabbatuwa har alƙiyama ta tashi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ja hankalin sahabbai ta hanyar yi musu tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko ya ce, wai shin a wane gari muke? Ya san sun san a wane gari ake, su ma sun san ya san a wane gari ake. To amma wannan tambayar ai wani jan hankali ne. Sai sahabbai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Za mu iya cewa sahabbai sun nuna ladabi, domin sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai tambaye su abin da ya sani don su ma ya san ba su sani ba. Sun san ya san a Maka ake, sun san ya san a ranar Arfa ake, sun san ya san a gari mai alfarma ake. Amma da ya tambaye su wai a wane gari muke, sai suka ce Allah shine mafi sani da manzansa, tunda harka ce ta shari'a. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, to shin a wane rana muke? Nan ma sahabbai suka nuna ladabi, suka ce Allah da manzansa su suka sani. Ya ce to a wane wato abin da muke, a wane wata muke? Nan ma suka ba da ladabi, Suka ƙi amsa tambayar kai tsaye, suka ce Allah shine mafi sani da manzansa. Idan an wa mutum tambaya akan abin da ya shafi shari'a, zai iya cewa Allah ne mafi sani da manzansa, domin manzo shi ya fi kowa sanin shari'ar da Allah ya saukar, tunda ta hannunsa shari'a ta zo baki ɗaya. Jingina masa sanin shari'a a nan yana cikin abin da yake cewa Allahu wa rasuluhu alam. Amma idan abu ya shafi Allah shi kaɗai ne, sai ka ce Allahu alam. Saboda haka sai sahabbai suka nuna ladabi, suka ce bu sani ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba a cikin gari mai alfarma muke ba? Suka ce haka ne ya Rasulullah. Ba a cikin wata mai alfarma muke ba? Suka ce haka ne ya Rasulullah. Ba a cikin rana mai alfarma muke ba? Suka ce haka ne ya Rasulullah. Ya ce to ga saƙon. Ya ja hankalinsu da waɗannan a gurare masu alfarma, domin kowane Balarabe, ko da bai musulunta ba, yana girmama garin Maka. Ko bai musulunta ba, yana girmama watan Zulhijja. Ko bai musulunta ba, yana girmama yawmul hajjil akbar. An kira ta yawmul hajjil akbari saboda duk duniya musulmi suna idi a ranar. Duk duniya ana hawan idi a ranar. Ita ce ranar babbar sallah. Duk wanda ke da hali kuma yana yanka raguna. A ranar ake nuna wa Allah godiya, wasu su yanka shanu, wasu su yanka raƙuma, wasu su yanka awaki, wasu yanka tumaki. A samu nama wadatacce da mutum zai ci ya ajiye kuma ya sadaka. Sannan kuma alhazai ko sun kai miliyan nawa waɗanda suka je aikin haji, a ranar su kuma sun baro Arfa ranar 9 ga wata, sun yi kwanan Muzdalifa, sun yi wayi gari 10 ga wata. A ranar alhazai suke aikata manya-manyan ayyukan aikin haji guda biyar a ranar. In an baro Muzdalifa, gari ya waye, an yi sallah asuba, an yi addu'o'i, an taho wajen jifa, an zo an yi jifa, a nan za a yi aski, a yanka ko a yanka a yi aski, sai kuma a gangaro cikin garin Maka, a zo a yi ɗawafi, a yi sa'ayi. Manyan ayyuka guda biyar: jifa, yanka, aski, ɗawafi, sa'ayi. Abinda alhazai suke, su ba sa sallar idi alhazai a ranar. Duk alhazai su ba sa zuwa idi, saboda ai suna can ma suna ta wannan aikin. Ba kuma za ka iya gama jifa, sai dai in tahowa kai ka fara gabatowa Maka, ka zo Maka ka fara gabatar da ɗawafi da sa'ayi, don ka taho da wuri, wataƙila ka samu idi, daga baka koma kai jifa, kai yanka, kai aski. Amma ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera nasa ba. Shi sai da ya fara yin jifa, ya yanka, ya aski, sannan ya sauka Maka, ya dawafi, ya sa'ayi alaihi salatu wassalam. Duk da an tambaye shi, wani ya ce sai da na fara yin dawafi kafin na sa'ayi, wani ya ce sai da na sa'ayi kafin na dawafi, wani ya ce sai da na yanka kafin na jifa, wani ya ce sai da na jifa kafin na yanka. Kowanne aka sai ya ce if'al wala haraj, aikata ba wata damuwa. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san sun san kima wannan guri, sun san kima wannan rana, sun kuma san kima wannan gari? Bisa lokacin da Abrahata ya kwaso bataliya dawakai da raƙuma har da giwaye, ya zo da nufin ya rushe ɗakin Allah. Mai Ƙurashawa suka ce mas? Abu ta Abdulmuttalibi ya same shi a bayan gari yana shirin shigowa. Ice waye sarkin garin ko waye babba a garin? Aka ce wannan dattijo ne. To ita da raƙumansa suna kiwo, sai sa aka ƙwace su. Da Abdulmuttalib ya zo, sai yake ce masa, na zo ne mu gaisa da kai kuma in karɓi raƙumana. Yace, ah, kai da na zo in rushe maka wannan ɗaki da kuke girmama shi, kuke kimanta shi, kuke ganinsa da daraja, na zo in rushe shi, abin bai dame ka ba sai raƙumanka. Sai ce, eh, raƙuma nawa ne, shi ma ɗakin akwai mai shi. In ka bar raƙuma na, to ni ka fidda ni, kai da mai ɗakin kuma sai ku je ku yi ta ta ƙare. So da aka yi kwashe iyalansa ya ce ku koma kan dutse, na san wani abu zai faru a yau. Shine aka kira shi amul fili. Amul fili. Ya ce na sa ko wani abu zai faru. Sai ya je riƙe Ka'aba ya ce, Allah, kowa yana kishin ɗakinsa, kowa yana kishin garinsa, kowa yana kishin kayansa, kai ma kai kishin ɗakinka, kai kishin garinka. Ga wani ya zo da ƙarfi, mu fa ya fi ƙarfinmu, ba za mu iya tunkararsa ba, da haka ka nuna masa ka isa. Ya kwashe iyalansa ya hau dutse ya ce kowa ya kauce a basu guri a ga su da Allah me zai faru. To wa zai yi wa Allah wannan kuwa ya gama lafiya? Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kulin li ilafi Quraish. Allah ya maida su suka zama kamar karmami wanda aka tattake, da giwayen da waɗanda suke kan giwayen duk Allah ya kashe su gaba ɗaya saboda ya nuna kishin ɗakinsa. To wannan labarin ya bazu a duniya, kowa ya san shi, da haka ana tsoron a taɓa alfarmar ɗakin Allah, da an ga Allah da kansa ya yi aikin. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna musu, kun san wannan garin na waye? Kun san alfarmar garin nan? Kun san alfarmar ranan nan? Kun san alfarmar watan nan? Yace to yadda ukun nan suke da alfarma a gurinku, to dima'akum, fa kiyayi jini, kada wani ya zubar da jinin wani. Wa amwalakum, kada wani ya ci kuɗin wani. Wa aradakum, kada wani ya ci mutuncin wani. Kada, kada, kada fa aka ce, kada wani ya zubar da jinin wani. Duk wata ƙofa da za ta kai a zubar da jini, duk wata ƙofa da za ta ba a yi ta'addanci, a yi kisan kai, ko a ji rauni, ko a nakasta wani, ko a kashe wani, ko a raunata wani, ko a halaka wani, ko a cutar da wani a jikinsa ko a gabansa, Annabi ya ce an soke shi a musulunci. Yanzu da an ɗauki wannan karantarwar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kake jin duniya za ta zauna? Da an ɗauki wannan karantarwar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani irin zaman lafiya kake jin za a samu? Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya hana fashi, ya hana fashi. Kuma Allah ta'ala ya faɗi hukuncin da ya fi kowanne tsanani akan 'yan fashi. Yace inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ya ce sakamakon 'yan ta'adda masu fashi da makami da masu garkuwa da mutane da masu tare hanya ko masu fadawa gidaje, 'yan kwanta-kwanta da 'yan tashi-tashi da 'yan a kama mutum a ce sai an biya kuɗi. Allah ya ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Sai Allah ya ce ma Allah suke faɗa da shi da manzansa, don suna kashe bayan Allah ba da haƙƙi ba. Jaza'uhum an yuqattalu. Allah ya ce an kama su a kashe, aw yusallabu, ko a rataye su, aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke wa mutum kafar dama hannun hagu, ko hannun hagu kafar dama. Haka ake yan fashi. To sai a duba kowanne kashi kashin masu fashin za a duba. Idan sun taɓa kashe mutum kuma sun karɓi kuɗi, to sai a yi musu hukuncin farko, yuqattalu. Idan kuma amfani suke da makami, sannan kuma wato kashe mutane suke ba sa karɓar kuɗi, to yuqattalu. In suna kisa kuma su karɓi kuɗi, to yusallabu. Idan kuma barazana suke da makaman su karɓi kuɗi ba sa kisa, to tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin. Sai Allah ya ce sai dai in sun tuba da kansu, suka fito daga daji, suka zo suka aje makaman suka ce mun tuba. Allah ya ce to wannan kuma hukuncinsa daban. Allah ya yi wannan ne fa ba dan shi ake wa bayinsa ake wa. Kishin bayi ne da jininsu da dukiyarsu yasa Allah ya saukar da wannan hukunci. Ya dawo kan ɓarawo ya ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma. Idan kun kama masu ɗiban dukiyar jama'a, Allah ya ce ku yanke musu hannu. Ba fa dukiyar Allah aka ɗiba ba, taku aka ɗiba. Allah yake kishin ka shiga rana, ka yi kasuwanci, ka yi sana'a, ka yi dako, ka yi sirfe, ka yi daka, ka yi kiwo, ka sha rana, haka kawai wani ƙato ya tare ka ya fizge maka kuɗi, ko ya shiga ɗakin ka ya kwashe maka kuɗi. Allah can an kama shi da shaidu, an ka samu adadin da ake buƙata, a yanke masa hannu. Da za a yanke hannu so ɗaya, to kafin ka sake samun ɓarawo sai an daɗe. Saboda wannan zai tsorata kowa, kowa ya ga wani da dungulmi a ce ɓarawo ne, ya wuce a ce ɓarawo ne, ya zo neman aure a ce ɓarawo ne, ya shiga cikin jama'a a ce ɓarawo ne, ya wuce a ce. To wannan abun kunya kaɗai da ya shafe shi da danginsa da iyalansa da ƴan uwansa sai ya tsorata kowa ya kasa yi. Wannan Allah ya yi ne dan me? Dan ya tsare dukiyar mutane. Ya hana algus, ya hana cin kuɗin ruwa, ya hana ha'inci, Ya hana zamba, ya hana ƙwace, ya hana wato sane. Duk wata hanya da dukiya wani za ta shigo maka ba tare da haƙƙi ba, ya hana. Ya hana sata, ya hana algus, ya hana ha'inci, ya hana zamba, ya hana gulul, dukkan wani ya ci dukiyar wani. Da an bi waɗannan dokokin na Allah, da kowa ya zauna lafiya akan ransa, kowa ya zauna lafiya akan dukiyarsa. Kisa aka zo aka ce ma kisa, in mutum ya kashe wani sai an duba dalilin da ya sa kashe shi, baya fita daga uku: ko ya kisa shi da ganganci, ko ya kashe shi da kuskure, ko kuma ya kashe shi da ganganci mai kama da kuskure. Sai a duba kowanne da hukuncinsa. Idan mutum ya kashe mutum kisan ganganci, kamar ya harbe shi da bindiga, ko ya caka masa mashi, ko ya sare shi da adda ko da takobi, ko ya caka masa wuka, ko ya shayar da shi guba, ko ya jeho shi daga sama, ko ya juya shi gaban wani abu mai kisa, ko ya ɗaure shi a ɗaki ya hana shi abinci har ya mutu, ko ya hana shi ruwa har ya mutu, ko ya shayar da shi guba. Aka ga dai lalle ya yi niyyar kashe shi a aikinsa, kuma a zuciyarsa ya niyyar kashe shi. Allah ya ce man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. In ko bisa kuskure ne, Allah ce baya kamata ka kashe mutum sai kuskure. In an samu kisan kuskure ma, baka sani ba, ka da mota ka ture shi, ka zo ka buge shi, ka jefa abu ya same shi, an samu kuskure, ba a yi niyyar kisan ba a aikin, ba a yi niyyar kisa ba a zuciya, amma kisan ya faru. Duk da haka ba za a tafi a banza ba. An samu kuskure, amma Allah ya ce sai an yi diya. Diyan nan, in ana kiwon raƙumi a bada 100, in ana kiwon shanu a bada 200, in ana kiwon raguna a bada 2,000, in ana da dinare a bada 1,000, in ana da azurfa a bada 12,000, in ana da naira a bada miliyan 150. In an yi kuskure fa, sai danginka sun taru an ba su shekara 3 su haɗo miliyan 150 su kawo wa iyalan wanda aka kashe. Sa'ad da muka ci, muna cin al'umma ne masu san Allah da manzansa. Yasa aka kashe mutum, ɗan uwa sai ya ce ya yafe. Amma da za a ce wani ya ce shi fa ba zai yafe ba sai an haɗo 150 ɗin nan, a haɗa danginka da ƴan uwanka, wancan a ciro a nasa, wancan a ciro a nasa. Kai ɗan uwanka da ya je ya jawo maka wannan laifin, kai ma sai an ɗebi kuɗinka. Gashi ba kai kai ba, amma saboda ɗan uwanka ne yayi. To dan Allah, da kun ji an ce ɗan uwanku zai yi kisa, ba za ku taru ku je ku hana ba? Cin mutunci da ake a social media, a zagi malamai, kai ana zagin Allah, a zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda wasu waƙoƙin da ake na zagin Allah ne, wasu waƙoƙin da ake na zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. A zagi malamai, a zagi sarakuna, a zagi shugabanni, a zagi iyaye. Wani ma da ya rasa wanda ya zaga sai ce yau kuma ya fito ne ya dinga ɗurawa kansa a shari'a, saboda ya gama zagin mutane sai ce yau kuma a saurare shi, kansa zai zaga. Cin zarafi, ƙage, sharri ya yi yawa. Akwai waɗanda sana'ar su ƙage da sharri, ba ni kaza ko in je in maka sharri. A haɗa kai da mata, a haɗa kai da 'yan daudu, a haɗa kai da kaza, a wa wani sharri. Sana'a ce ita kanta sharrin. To annabi ya ce da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun. Kamar yadda waɗannan gurare suke da daraja, da an bi wannan karantawa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu samu kanmu a halin da muke ciki ba. Kuma ya ce ku zama shaida, Allah ka zama shaida na isar. Allah za ku taru a gabansa, zai tambaye ku, zai tambaye ku jinananku, zai tambaye ku dukiyanku, zai tambaye ku mutuncinku. Saboda a kare mutunci fa, idan mutum ya ce maka mazinaci ko ɗan luwadi ko kaza, ya faɗa maka haka, ya kasa kawo shaidu da zai kare kansa, sai fa an masa bulala 80. Saboda a kare mutuncinka, ƙazafi, hukuncin ƙazafi. Da haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu bi manzan Allah. Mu ji tsoron Allah, mu bi manzan Allah. Mu bauta Allah shi kaɗai akan karantawar manzan Allah. Wanda ya haka ya tsira, wa in tuɗi'uhu tahtadu. Allah ba mu ikon koyi da karantawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a aqidan mu da imanin mu da ibadan mu da tauhidin mu. Allah ba mu ikon koyi da karantawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ibadan mu. Allah ba mu ikon koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu'amalar mu. Allah ba mu ikon koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halayenmu da ɗabi'unmu. Allah ya gyara mana rayuwarmu, ya gyara mana tattalin arzikinmu, ya gyara mana tsaronmu, ya tsare mana imaninmu. Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Allah ya mana arziki, ya mana wadata ta hanyoyin da Allah yake so. Allah muna roƙonsa ya gafarta mana zunubanmu. Wanda suka rasu iyayenmu, Allah ya ji kansu, masu rai Allah ya sa mu da su mu cika da imani.
Allah ya saukar da albarka a gidajenmu, matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu baki ɗaya. Shiryayyun 'ya'yanmu, Allah ya ƙara musu shirya. Kangararrun, Allah ya shirya mana da su. 'Ya'yanmu da suke shaye-shaye da fitintunu da faɗace-faɗace, Allah ya shirya mana da su. Allah kuma ya kare mana su da martabarsu. Allah, muna roƙonka ka sa imani da tausayi da rahama da adalci da a cikin zukatan shugabanninmu. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka tsare mu daga dukkan abin ƙi. Allah, muna roƙonka rayuwa mai kyau da ƙarshe mai kyau da makoma mai kyau. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.